Assalamu alaikum masu sauraro. Ba tare da ɓata lokaci ba su ukun suka kama hanya suka nufi birnin Himzur suna masu hanzari. A farkon dare na uku su Sadauki Haiman suka isa ƙofar birnin Himzur. Da isowarsu sai jarumi Aisar da Sadauki Haiman suka rufe fuskokinsu da rawani. Ita kuwa Larhisa sai ta sako daga kan doki ta nufi bakin ƙofa kai tsaye ta ƙwanƙwasa. Faruwar hakan ke da wuya sai aka buɗe wata 'yar ƙaramar taga a jikin ƙofar aka leƙo. Wani basamudan ƙato ne mai faffaɗar fuska ya leƙo. Kawai sai dubi Larhisa da kyau ya murmushi saboda ganin cewa ita mace ce, sannan ya daka mata tsawa cikin kakkausar murya ya ce, "Ke kuma wace ce, menene ya kawo ki birninmu a wannan dare?" Larhisa ta yi murmushi gami da karya murya cikin hilata ta ce da shi, "Ni ba kuwa ce tare da ‘'yan uwana mata biyu, ga su can a tsaye. ‘'Yan sumame ne suka kawo mana hari, muna cikin ayarin fatake. Da ƙyar muka samu muka gudu shine muka iso nan. Ka taimaka ka buɗe mana ƙofa mu shigo domin kada mu nausa daji mu sake faɗawa hannun 'yan sumame." Yayin da mai gadin ƙofar ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya ya ce, "Yake wannan kyakkyawar budurwa, ki sani cewa a yau sarkinmu ya kafa doka ba shiga ba fita a wannan birni, saboda yanzu ne za a fara shagalin aurensa. Ban da ikon barin ku ku shiga cikin gari, amma idan kun amince za ku kwana a nan tare da ni, ɗebe mini kewa, sai na buɗe muku." Larhisa ta sake murmushi ta ce, "Me zai hana? Ai mu baƙinka ne, duk abin da ka so yi da mu ba za mu ƙi ba." Ko da jin haka sai murna ta kama mai gadin, yana rawar hannu ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ita kuwa Larhisa sai ta ya fito su jarumi Aisar da hannu suka ƙaraso bakin ƙofar. Mai gadin na buɗe ƙofar suka shiga. Aikwa suna shiga sai Aisar ya daka tsalle daga kan raƙuminsa ya faɗa kan fuskar mai gadin ya yi masa karo a ka da gwiwar hannu. Take mai gadin ya baje a ƙasa sumame. Cikin hanzari suka janye mai gadin wanda ya kasance ƙato shirin kamar giwa suka shigar da shi cikin ɗakinsa na gari. Suka ɗaɗɗaure shi tamau yadda ko ya farfaɗo ba zai iya tashi daga inda yake kwance ba bare ya je ya tona musu asiri. Ko da gama hakan sai suka rufe fuskokinsu suka nufi hanyar cikin gari suna masu sanda da laɓe-laɓe. A wani lokaci ne dare ya fara yi, don haka gidajen birnin da yawa ƙofofinsu a kulle suke, kuma sai suka ji garin ya yi tsit kamar babu mahaluki ɗaya a cikinsa. Nan dai suka ci gaba da tafiya har suka fara jiyo kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a can ɓangaren gidan sarki game da hayaniyar jama'a. A sannan ne su Aisar suka gane cewa gaba ɗayan jama'ar garin suna can fadar sarki. Ko su Haiman suka hango gidan sarkin daga nesa sai suka ga a haskeke yake da fitilu. Dakaru sama da 100,000 sun yi wa gidan ƙawanya, ba ta inda mutum zai iya shiga ba tare da an san kowaye ba. Haiman, Aisar, Larhisa da jarumi El Najib suka ɓuya a bayan katangar wani gida da ke kusa da gidan sarki suka tsaya suna tunanin mafita, domin ba su ga hanyar da za su iya shiga cikin gidan sarautar ba ba tare da asirinsu ya tonu ba. Nan fa hankalin su Haiman da na Larhisa ya dugunzuma, zuciyarsu ta sare suka tabbatar da cewar buƙata ba za ta biya ba. Yadda jarumi Aisar ya ga hankalin su Haiman ya tashi sai ya dube su ya murmushe ce, "Ku tsaya a nan, kada ɗayan ku ya kuskura ya ce zai biyo bayana, lallai zan kawo muku gimbiya Larhisa har nan da izinin Ubangiji na." Ko da gan faɗin hakan sai jarumi Aisar ya nufi gidan sarautar yana mai karanta wata addu'a a cikin ransa. Bisa mamaki sai su Haiman suka ga Aisar ya isa har ƙofar gidan, amma gaba ɗayan dakarun da ke wajen babu wanda ya kalle shi bare ya dakatar da shi. Lokacin da Aisar ya isa gaban ƙofar gidan sarautar ya taɓa ta ya ji ta a kulle, sai wani daga cikin dakarun da ke tsaye a wajen ya ji ƙofar ta yi motsi, amma da ya kalli bakin ƙofar bai ga kowa ba sai ya kau da kai ya ci gaba da aikinsa na tsaro. Aisar ya daka tsalle ya kama katangar ya yi ta hawa sama tamkar ƙadangare har sai da isa saman katangar sannan ya haura ciki. Ko da durowar Aisar cikin gidan sarautar sai ya ga jama'a maza da mata suna ta hidima, ana ta kai kawo, abinci da abin sha kuwa ana ta zariya da su kamar banza. Mawaƙa da makaɗa birjik ga sunan a wuri-wuri suna ta sha'aninsu, wani baya jin wani.
Aisar ya yi ta wuce mutane babu mai ganinsa har ya durfafe inda ɓangaren Sarki Imsan yake. Sai da ya shiga har cikin turakar Sarki Imsan babu wanda ya tsaida shi. Da shigarsa sai ya jiyo kukan mace tana ta share kuka kamar ranta zai fita. Aisar ya ƙarasa cikin wani babban falo da sauri. Yana shiga sai ya ga ashe Gimbiya Lusera ce take faman wannan kuka. Sarki Imsan na tsaye a kanta yana rarrashinta yana cewa, "Haba masoyata Lusera, yanzu ba za ki iya tunawa da ni ba? Ni ne fa babban masoyinki Sarki Imsan wanda muka yi gagarumar soyayya a shekaru 4 da suka wuce." Yayin da Lusera ta ji wannan batu sai ta ƙara fashewa da matsanancin kuka ta ce, "Ni dai ban san ka ba kuma ba ni da wani masoyi wanda ya fi Sarki Kushubul Manaf. Saboda me ka sato ni ka ce za ka aure ni? Shin an taɓa yin aure kan aure ne?" Kurjin haka sai ran Sarki Imsan ya ɓaci. Bai san sa'ad da ya kama kafaɗin Lusera ba, ya girgiza da ƙarfi, ya dube ta sa'ad da idanunsa suka ciko da ƙwalla ce, "Ya ki bar ƙaunata, ki sani cewa hakika an juyar da ƙwaƙwalwarki ne kin manta da ni ta hanyar amfani da sihiri, amma tabbas ni da ke masoya ne na ƙwarai. Ki haƙuri a ɗaura aurenmu a wannan dare, da sannu zan nemo maganin da zai karya wannan sihiri da aka yi miki, ki tuno da gaskiyar al'amari." Cikin fushi Lusera ta tunkuɗe Sarki Imsan, ya yi baya taga-taga kamar zai faɗi, sannan ta miƙe tsaye zumbur ta yunƙura za ta ruga waje. Carab sai Sarki Imsan ya riƙo ta ya ƙwala wa wasu kuyangin kira ya ce, "Ku kama ta ku kai ta fada inda za a ɗaura mana aure. Gani nan isowa yanzu." Nan take kuyangin suka kama Lusera da ƙarfin tsiya suka tafi da ita tana ihu da kuka. Shi kuwa Sarki Imsan sai ya bi su a baya yana murmushin farin ciki. Duk wannan abu da ke faruwa, jarumi Aisar na tsaye yana gani. Tunanin hanyar da zai yi ya ɗauke Lusera kafin a ɗaura wannan aure kawai yake yi. Fadar ta cika makil ta batse da jama'a maza da mata. Ko ina ka duba kawunan bil'adama ne rututu babu masakar tsinke. A wani lokaci mutane na ta hayaniya ana sauraron isowar ango da amarya domin a ɗaura aure. Boka Amjabu na tsaye a kusa da karagar Sarki Imsan domin shi da kansa zai ɗaura auren. Ya gama shiri tsaf irin nasu na bokaye. Kawai sai aka hango amarya ta taho cikin matsanancin ado. Kuyangi na take mata baya. A fuskarta babu alamar farin ciki, tafiya kawai take yi kanta na kallon ƙasa tamkar raƙumi da akala. Kai tsaye kuyangi suka kawo ta kusa da karagar sarki suka tsaida ta. A sanan ne aka ga Sarki Imsan ya fito daga cikin gida. Shi ma ya caɓa ado irin nasu na sarakai, sai yaƙe baki yake yi kamar wanda aka yi bisharar cewa an ba shi mulkin duniya. Sarki Imsan ya tako a hankali cikin tafiyar ƙasaita ya zo ya tsaya gaban karagar mulki dab da Gimbiya Lusera. Ko da tsayuwarsa sai Boka Amjabu ya kamo hannun Lusera sannan ya kamo na Sarki Imsan da nufin ya haɗa su waje ɗaya. Ba zato ba tsammani sai aka ga Sarki Kushubul Manaf ya bayyana a wajen tsulum kamar daga sama aka jefo shi. Kafin kowa ya motsa tuni ya suri Boka Amjabu ya maka shi a cikin gini. Saboda ƙarfin makuwar sai da ginin ya rushe. Boka Amjabu ya sulale ƙasa sumame. Cikin zafin nama dakaru suka yi ca kan Sarki Kushubul Manaf suka rufe shi da sara da suka, amma sai suka je kamar dutse suke sara. Kuma duk wanda ya nausa sau ɗaya sai a ga ya faɗi ƙasa matace. Al'amarin da ya firgita dakarun kenan suka ja da baya suna cillo musu kibiyoyi, amma duk a banza domin sun ƙi su yi tasiri a jikinsa. Shi kuwa Sarki Imsan ya kasa koda motsi, jikinsa sai kyarma yake saboda tsananin fushi da bakin ciki. Ita kuwa Gimbiya Lusera ko da ta kyallar ido ta ga mijinta Kushubul Manaf yana wannan bajinta sai farin ciki ya lulluɓe ta. Nan take ta miƙe zumbur da nufin ta ruga gare shi. Sai ta ji an daka mata tsawa, take ta waiga ta yi arba da mai yi mata tsawar. Ta ga bata san shi ba kuma bata taɓa ganin shi ba. Ba wani ba ne face jarumi Aisar. Aisar ya dubi Lusera ya ce, "Kada ki ƙarasa wajen wancan domin ba mijinki ba ne kuma ba mutum ba ne, aljani ne." Ko da jan haka sai ta ruɗe ta kasa gaba ta kasa baya. Shi kuwa Sarki Kushubul Manaf ya dube ta ya ce, "Ƙarya yake miki, shine dai aljani, amma ni ne mijinki Sarki Kushubul Manaf. Maza ki taho gare ni mu koma gida, ba zan yarda a raba ni da ke ba." Aisar ya tar numfashinsa ya ce, "Ƙarya kake, tabbas ba kai ba ne Sarki Kushubul Manaf, ka da kiɗa ne zuwa kamanninsa. Ya ke Lusera, ki tuna cewa mijinki ba shi da maganin kaifi ko tsini, amma shi wannan gashi komai ya ƙi tasiri a jikinsa. Kuma in dai bai kasance aljini ba, ya za a yi ya rinƙa yi wa mutane naushi ɗaya har suna faɗuwa ƙasa matattu?"
Ai al'amarin ya fi ƙarfin sadaukantaka irin ta mutanen yanzu. Kurji wannan batu sai Lusera ta ruga bayan Aisar ta ɓuya. Sarki Imsan da gaba ɗayan jama'ar da ke wajen ma sai suka firgita suka kama raɓewa suna kallon Sarki Kushubul Manaf da Jarumi Aisar cikin tsananin fargaba. Nan take Jarumi Aisar ya zara takobinsa ya nufi Kushubul Manaf yana mai karanta addu'o'i a cikin zuciyarsa. Cikin tsananin fusata shi ma Kushubul Manaf ya durfafe shi yana mai ɗaukar wata takobi a ƙasa. Ko da suka haɗu sai suka kacame da azababben yaƙi. To masu sauraro, yaya ƙarshen fafatawar za ta kasance tsakanin Jarumi Aisar da aljani Gubuzul Barmas wanda ya rikida zuwa kamannin Sarki Kushubul Manaf? Shin Jarumi Aisar zai sami nasarar ɗauki Gimbiya Lusera ya tafi da ita? Yaushe ne Jarumi Aisar zai ga 'yar uwarsa Zahirat? Shin Sadauki Haiman zai cika babban burinsa na duniya? Me zai faru idan Gimbiya Lusera ta isa birnin Darul Hashash ta sadu da bokan da za ta kai wa ziyara? Yaushe ne Haiman zai je birnin Sadaukai? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a birnin Sadaukai littafi na biyu domin jin ci gaba wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a birnin Sadaukai littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaba wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.